To masu bibiyan mu, duk waɗannan mashina kuke gani ba fa gurin sai da mashin ba ne. Wasu miyagu ne waɗanda aka samu waɗanda sun ƙware har irin su suka yi recruiting ɗin yara, suka koya musu yadda za su yi satan mashin. Yanzu ku duba hoton mashinan nan, mutum ɗaya fa ya saci mashinan nan, mashin aƙalla kusan 20 zuwa 30. To yadda suke yi shine suna renon ƙananan yara, idan suka sato mashinan sai su je kuma su sayan ma mutane da arha. Za ka ga duk yawanci mashinan da ake sacewa, wannan wanda zan saka muku mai suna Nura Ibrahim yana ɗaya daga cikin babba, ko in ce oga masu satan mashina a ko'ina. Yanzu duk waɗannan mashinan su suka sace su. To mun fara zantawa da Nura Ibrahim wanda yake satan mashin ɗin, ya muna bayani ta yadda suke yi.
Ana zargina da na sai mashin ɗin sata.
Eh, ka sai mashin ɗin sata, amma ai ba maganan mashin ɗin sata ba ne.
Yes sir.
Ana magana ne na yara da kake da su wa'inda kake kusan mu ce kun yi training nasu, suna shiga ko ina da ina, lungu da saƙo a cikin wannan jiha tamu domin su kwato mashinan jama'a su kawo muku. Me za ka ce dangane da wannan zargi da aka ɗaura maka?
Eh, wannan maganan yaran nan yaran mu ne, mun san su.
Yaran ku ne?
Mun san su.
Kun san su. Su suke shiga lungu da saƙo Su kawo muku mashina.
su kawo mana.
Kamar akalla mashin ya kai guda 100 nawa wanda suka kawo muku?
Eh to, duk dai mashin ɗin da aka kawo mana dai ga su nan a nan. Ni ma gaskiya ban san yawansu ba.
Wanda kai kanka baka iya yawansu. Amma ɗazun da muna tambayar ka, ka ce mana akalla ma in aka zurfafa bincike za a iya samun mashina sama da 100.
A wajensu ba, sakamakon.
To kamar nawa ne kake sakamakon me?
Sakamakon in suka akwai lokacin da za su kawo, in ba mu da kuɗi za su tafi da kayansu.
Ok. Kamar in suka kawo muku mashin, nawa ne kuke siye?
Muna siya 200, 300, 250, ya danganta.
Ya danganci kyan mashin.
Yes sir.
To ku takardu kuke zuwa ku mishi ne?
Ba ma yin takarda, a haka muke sayar.
A kuke neman jama'a ku saida musu. Sauƙin ne zai sanya jama'a su ma siya a hannunku.
Eh, a wasu muna gaya musu cewa za a kawo takarda.
Eh to, amma kuma akwai takardu da aka samu wanda kuke yi.
Eh, wannan takardan wanda a lokacin daga ƙarshe-ƙarshe wani daga Eh, bayan Yawwa, da
Ok, bayan kun kun ɗan gawurta. sai ya sanya kuka yi takardu naku.
Daga ƙarshe-ƙarshe ne mana samu wani ya ce min yana yin takarda.
Ok, yana yin takarda. So daga takardun kuke amfani sai ku zo sai ku sai da wannan mashin ɗin.
Yes sir.
Kuna bayan kun gawurta ne sai kuka yi takardu naku wanda kuke yin takardun mashin ɗin ku saida ki su kenan.
Daga ƙarshe-ƙarshe ne akwai waɗanda mun ban musu kaman ƙarshe, ka san in kuka yi ciniki da mutum zaka ban mai wani abu sai ya kawo ma takarda, ka ba shi takarda zaka karɓa. To daga ƙarshe-ƙarshe da bayan ma mun an gama ana kan nema na kenan, shine sai ya ce mun yana takardu, ya san hanyar da za a yi takarda. Shine sai na ce mai to yanzu yanda za a yi, tunda muna da ƴan ƙananun kuɗi, ya rubuto min takarda in kai in karɓa kuɗin.
To babu komai. Kamar yanzu akalla mashina nawa ne aka samu a wurinka?
Mashina kamar zai su kai 10.
Wanda kai aka samu a hannunka?
A hannunmu, eh.
To shi kuma wanda yake sayan mashin ɗin ko wanda suke lalata mashin ɗin shi, an ma mashi laƙabi da suna Depot. Kaji fa Depot, ai ya ci sunan shi Depot. To shi ma ya mana bayani ta yadda suke da mashinan da kuma yadda suke sayarwa idan sun saya, ba mashina kawai ba, har da keke napep.
Ni ɗan gwangwan ne.
Ɗan gwangwan ko ɗan cuwa-cuwa?
Ɗan cuwa-cuwa.
Ai wato a gwara ka faɗi da kyau. Ɗan gwangwan yanzu ai akwai wanda suke sana'a su ta gwangwan. Mun san suna sana'a su da kyau, akwai wanda kuma mun san ba sa yi da kyau. Yawwa. Ɗan cuwa-cuwa ne kai? To Depot, gashi an dafa maka mashina da yawa, mun samu mashina da yawa a hannunka. Ya kake samun mashinan nan?
Wannan yake kawo min, Nura.
Shi Nura, in ya kawo maka, kaman guda nawa za su kai, kaman guda nawa?
Guda uku.
Guda uku. Nawa ne kake siye?
A kowace na siya 300. A kowace na siya 200.
To amma muna da labarin cewa wa'innan yara da suke kilik-kilik da kuke da su gang-gang na masu satan mashinan nan a wannan jiha ta, mun samu cewa yaran ku ne.
Yaran mu ne.
Yaran ku ne. Kuma akwai lokacin da sukan ma bar wajen Nura su tsallake shi, duk da Nura shine mai gidanka, za su tsallake Nura su zo su kawo maka mashina domin ka siya. Wannan haka yake?
Eh, an kawo min sau ɗaya wacce ya gudu da ita.
Ok, wanda daga baya ya gudu da ita.
Eh.
To kaman keke fa, ga su TVS nan, ga su wane ne?
Guda biyu.
Nawa ne kake sayan TVS?
300,000.
300,000. TVS yanzu za ta iya kai miliyan nawa?
Za ta kai miliyan 4.
Miliyan 4 ko miliyan 5. TVS. Kai sai ka saya ta 300,000. Ka saida ta nawa?
300 ta farko aka kawo na siya 300, muka sayar da ita 340.
Ok, su ma mostly wanda kuke saida ma barayin ne?
Eh.
Ok, to babu komai.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna. Ya muna cikakken bayani ta yadda suka yi nasarar cafke waɗannan ɓarayin mashinan da kuma yadda za su da su bayan sun gama bincike.
A kamar yadda kuke gani a tattare da ni, wasu bayan Allah ne wanda su ma sun shahara a satan mashina da siyan mashina, domin a suna da clique-clique irin na yara wanda ke zuwa su ɗauko mashina. In suka samu su suna zaune za su kawo musu, su ne wanda za su yi linking ɗinsu da waɗanda za su saida mawa ko kuma su su siya a hannunsu domin su je su saida. Kowa ya san irin jajircewa da wannan runduna tamu ta 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin CP Rabi'u Muhammad PSC, wanda mutum ne tun daga zuwan shi ya sanya doka ta ba bacci ga ɗan sanda. Dare da rana jami'anmu suna idonsu a buɗe yake domin su tabbatar da cewa al'ummar jihar Kaduna sun yi baccinsu lafiya. A yayin da al'umma suke yunƙuri su baccinsu lafiya, wayannan mutane ba sa bari domin su tabbatar da cewa mutane sun yi bacci. Wannan ya sanya a babban sashe namu na bincike a kama mashina da satan motoci, wato anti-car theft, a ƙarƙashin jagorancin shi osin da ke wurin da kuma shi a kwamanda na wanda ke bin wannan, wato ASP Usman. Wannan ya sanya aka samu nasara ƙwato wa'innan masunan da kuke ganin su tun daga nan. In kuka haska, su ne ga su nan, aƙalla mashin ne sun kusa guda 15 zuwa 20 wanda mun same su ne a hannun wa'innan bayan Allah. Ga kekuna nan kuna gani, su ma wannan kekuna kusan duk mun same su ne a hannun wa'innan bayan Allah. Insha Allah bayan kammala bincike, kamar yadda kuke gani, ku diba irin wa'innan abubuwa. In kuka kula, mashina ne, dibi kekuna, dibi mashina al'umma wa'inda su wa'innan ba su damu da cewa ya Allah an kashe mutum ne ko ba a kashe shi ba aka ɗauko shi. Abin da suka damu da shi shine ya za a kawo musu mashin. Kun taɓa tambaya ko mutum nawa aka kashe?
Ban taɓa ba.
Yanzu za ku iya faɗin ko mutum nawa suka mutu a sanadiyar ku? Ba ku sani ba? To babu komai insha Allah.
To al'umma dai, babban bayanin da za mu yi shine duk wanda ya san an ɗauke mashi mashin a wannan tsayin lokacin zai iya garzayawa hedikwatar hukumar 'yan sanda da ke nan jihar Kaduna domin ya bincika in akwai mashin ɗin shi ya zo ya ɗauka. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.